Na daɗa kyautata mun zato na alaƙa ta da ku shugaba, suna cewa na gaishe da ku a jikan ma a ba mu babban rabo. Suna daɗa kyautata mun zato na alaƙa ta da ku shugaba, suna cewa na gaishe da ku a jikan ma a ba mu babban rabo. Salati sau yawan sunkuyo na motsin masu neman rabo, da narkewar zukatan halitta sanda suke kiran shayabo, da numfashin fitar hayyaci na masoya masu babban rabo, nake cewa salamun alaika habiballahi sirrin yabo. Da alƙalamin cikin zuciya na zube a gaban ku zan kattaba, abin da ya faru tun kan aini nake nema a sawun gaba. Takardun hankali ko na imani ba za su ɗauke shi ba, aban haske aban lamuni don Allah ba a ɓuyansa ba. Masoyin nan na fil azal da kuka yi wa dashen tsiran zuciya, aka yi masarai da ruhin kusai ya zamo zatinsa ya sunkuya. Gaban hasken ku ya abɗai ta yadda jininsa zai zagaya, ya zam surarsa sunan ku ne surarsa ta ko'ina im ɗaya. Kamar dai gani raudar ku annabi can gefen ƙasan mumbari, da na daga kai nake tozali da buwayayyen ginin tambari. Katangar nan ta zinariya ita ke dawo da ni zahiri, na ce aljanna aljanna ce masoya ayari ayari. Ana ta zuwa a gaishe da ku a wuce ba mai zama tubali, a raina sai na ce na iso matsaya ta tun da ba hankali. Da daidaito cikin zaman dirshan nai ka sake kamar gadali, na ji sanda raina yake motsi daga dausayin Munzali. Kafakan lawu ya rahatul arwahi alaika ainihin salam, ƙazantaccen masoyin kaɗin nan ne ya iso diya alƙalam. Maneman gafarar kalikinka a kullum ya imamal alam, a taituka ta'iban ya Rasulallahi kamar alifin dalam. A wanken zuciyata da dattin ruhina a tayar da ni, a tsarkake rayuwata da albarkar ku a ƙara shiryar da ni. Ku umarce su don tausayin ku ku ce a shigo a zaunar da ni, a samun sitirar ambaton ku ku ce musu za ku gana da ni. Ku umarce su ya anjalal ainaini idan ina yin zuma, ku sani zuwa cikin zuciyata inda akwai ta na sallama. Ku ban kashafin ganin zahirin ku da alfarmar ku kar na yi kama da wanda ya gan ku baya ganin ku a sanda ya gan ku ya tsindima. Kalamai na su dace da ku daga harshe har zuwa zuciya, idan na yi sallama kuma ku amsa ya hadil umam im ɗaya. A ce da mala'iku kar su firgita Hafiz duk su ɗan tsaitsaya, a sanda na ce salamun alaikum ɗiftin kar na ɗan waiwaya. Na shaida babu Allah idan ba wanda ya kage hasken ka ba, na shaida shi ya aiko ka sannan bai manzo a bayan ka ba. Na shaida ka isar da saƙonsa gaba ɗaya bai rage babu ba, adalci kai ka daidaita al'umma baka ɓoye haskensa ba. Mutum aljan duwatsu da dabbobi sun tabbata ka isa, duhu haske ruwa har da iska tsirrai kaf da ke ban ƙasa. Baki da fari dukkanin halittun Allah sun ji saƙon ƙasa, bashiran wa naziran na gasken gaske ilahu ka ƙaddasa. Ibadu kyan ɗabi'u da halayen girma sufofinka ne, karamci kau da kai da kara da mutunci duk Ka ne. Rabo, baiwa, rabauta da alfarma a cikin kamalar ka ne. Wa billahi azim, annabin rahama, kai din madubinmu ne. Fadan ka zo ba khairal wara, da ba wani ɗan adam salihi, da ba girma bare arziki da nagarta ko kaɗan abdahi. Jazakallahu khairar Rasulallahi, abin yabo muflihi. A yau dukkan halitta tana kallon sha'aninka ne aflahi. Afirka, Europe da Latin da Asiya, ya Mamudu, duk naka ne. Dukannin duniyoyi da taurarinsu a yau gidajenka ne. Da arshi da burji har alimul aflaki gurin masoyanka ne. Da m da m da m na ce in dai da akwai su yankinka ne. Mutane sun gaza, aljanu sun kasa, kai kaɗai ne gwani. Kana tsaye ka kifar da kowa ƙasa, khairul khalqi mai zamani. Mabuɗin sirrikan duniya da kiyama, maganin magani. A komai sai da kai shugaba, rawanin kudura mafi lamuni. Afirka gida musamman Kano, ba kowa wanda ba naka ba. Mun tattaune su tamkar gyaɗa, duk mun haɗiye su ya shugaba. Siraren ma ka karar da su don mu ba mu san makwancinsu ba. Birane har zuwa ƙauyuka ba inda ba za a same ka ba. Sabida yawan kushan saluda a duk yankinmu ba kafiri, idan da akwai shi ma ya mace a cikin kura kamar munkiri. Salati sai yawan ambato da yabon ku ake ta yi zahiri. Biki suna kamar maulidi suke su magun mutanen gari. Mazajen ya shafi alwara da an haife su sunanka ne, lamirin ma da ba a faɗa domin a kiyaye girmanka ne. Ana haifar ɗiya sai a sa mata suna duk irin naka ne, uwa ko ‘yarka ko dai a matayenka ƙwarai abin sirri ne. Salamun ala wanda Allah ke so tun ana baɗini. Salamun ala wanda bai da kini komai yawan zamani. Salamun ala wanda domin shi Allah yake martani. Salamun ala hamilil asma'i, farin cikin mumini. Salamun ala wanda ko da dugo wani ɗa ba zai kai shi ba. Salamun ala sayyidin sakalaini da bai iyakarsa ba. Salamun ala nasirul haqqi bil haqqi, gatan uba. Salamun ala durratul baida ya asan da zai rarraba. Salamun ala mai fari mai kore bayyanar tabbaci. Salamun ala akramul kurama isa martakar lokaci. Salamun ala ajwadis sadati batun da ba tsokaci. Salamun ala arfa'il a'la mai baiwa kowa ya ci. Azimul jayi, barka da warhaka, kafu gaban amakishiya. Jamalin ya an tsarkake ka ta kowace bayyana askiya. Ko kaskanci ya zo gunka sai ya girmama sayyidal anbiya. Ana shahara da girman ka ne, ni na ga kan anan duniya. A inda na ganni ya shugaba, na san kai ne ka zaunar da ni. Ina sallah ina murmushi, soyayya za ta kayar da ni. Ba san adadin ruku'u ba ko sujada domin anan babu ni. Da nai sallah anan sai a ce min dawo nan ana biye da ni. Karamci ne mabuɗin kusanci dan ban kai a dube ni ba. Idan ma za a kalle ni na san bai wuce dan a kore ni ba. Amma sai gashi an girmama ni cikin raudar ku ya shugaba. Alam na sharah ta lulluɓe ni da alfarmar ku ba gairu ba. Ni ban ji isa irin taka ba, ban san kowa gabanin ka ba, ban taba jin wanda zai kai ka ba, dan ba girman da ba naka ba, ba wani mai ji da bai ji ka ba, ba makalukin da bai san ka ba, ba alkhairin da ba naka ba, ba wanda ba zai ji kafi.
Shi ba. Subhanallahi ya shugaba. Ya shugaba, subhanallahi ya shugaba. Idan sama ta rufe duk halitta, ba alamun da bai bi ta ba. Sai ga ka saman ta ka lulluɓe ta gaba ɗaya, ban ga sauranta ba. Kamar wani ɗan ɗigo ta koma a ƙasan ka akwai ta ba babu ba. Bayan Allahu ba wata saman a saman ka ba za a ƙage ta ba. Jalala ce jamalar ka Ahmadu, ko haiba kamalar ka ce. Wayar tafi ƙarfin awon ilimi, wannan isharar mu ce. Kana gajiyar da mai hankali, dama ka san lalurarsa ce. Ta yaya za a gano ka bayan tun kafin ka zo kai fice? A taimaki mai yabo ya Rasulallahi, a buɗe ƙofar shiga. Ina so ne na gaishe da ku, na isar muku saƙuna ga daga masoya ne da ke ba da fansar rai domin ku sun mariga. Sun ce in dai akan san ka ne, to ko wuta za a sai sun shiga. A yi mana gafara shugaba, sauran tawagar suna nan tafe. Idan biza tana jinkiri, mun san kai ne mabuɗin rufe. Waɗansu saboda shauƙin su zo halarar ku, idan su ya kakkafe. Suna kuka cikin magiya da kiran sunan ku sun kikife. Ya shafi alwara, mun gode dan ana yi da mu, mun san wallahi an san da mu. Ya Ahmadu, to a ƙara da mu, komai za a yi a sa har da mu, in za a taho a dawo da mu, duk wani motsi a motsa da mu, duk alfarma a sa har da mu, kowace ƙofa a buɗe da mu, dukkan sirri a nusar da mu, ran shayarwa a shayar da mu, ƙarfin dafa'i ya tserar da mu, girman jalabi ya datar da mu, abadan kar a yi rabo babu mu. Masoya kar su cutar da mu, mu ma kuma kar mu cutar da su. Makiya kar su yi kamanni da mu, mu ma kar mu kawance da su. Makusanta kar su watsar da mu, kar a yi wani yunkuri babu mu, bargon kudura a yafa da mu. Ya shafi alwara, ya shafi alwara, maulana ya shafi alwara, ya shafi alwara, ya shafi alwara. Suna daɗa kyautata mun zato na alaƙa ta da ku shugaba. Suna cewa.